Ana ci gaba da martani kan rufe Muryar Amurka wato VOA. 'Yan sandan Macedonia sun sanar da cafke mutum huɗu da ake zargi da hannu a tashin gobarar gidan gala. Burkina Faso ta musanta halaka makiyaya da dama a shiyar arewacin ƙasar. Ƙasashen duniya da masu ruwa da tsaki a harkar yaɗa labarai na ci gaba da martani kan matakin shugaban Amurka Donald Trump na rufe Muryar Amurka wato VOA. Shugaban hukumar gudanarwar Free Radio da ke kula da US Global Media a can birnin Prague na Jamhuriyar Czech, Stephen Capus, ya caccaki manufar gwamnatin Trump, inda ya ce shugaban ya buɗe wato ƙofar da makiyan Amurka za su yi mata dariya. Mr. Capus ya ƙara da cewa makiya irin su Ayatollah na Iran da shugabannin kwaminisanci na China da Moscow har ma da Minsk za su yi bikin murnar rufe VOA bayan shafe shekaru sama da 75 tana gudanar da aikinta. A nashi martanin, ministan harkokin wajen Czech Jas Lapevsky ya ce Muryar Amurka da takwarorinta na Radio Free Europe da Radio Liberty na daga cikin kafafen yaɗa labaran da suka rage kuma suke waiwaye kan mulkin daniyar da aka yi, kama daga Belarus zuwa Iran, daga Rasha har zuwa Afghanistan. Ƙungiyar Hezbollah ta yitar da harin da Amurka ta kaddamar kan mayaƙan Houthi na Yaman, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 31. Ma'aikatar lafiyar Yaman ta tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa farmakin dakarun Amurkan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Washington DC ta ƙaddamar da hare-haren ne kan mayaƙan na Houthi da ke riƙe da tekun Bahar Maliya da Bahar Rum har ma da gabar tekun Aden, inda suke haifar da tasgaro wajen wucewar jiragen ruwa. Shugaban ya kuma gargaɗi Iran kan goyon bayan da take baiwa mayaƙan Huti. Wannan ne dai karan farko da sojojin Amurka suka kaddamar da hare-hare kan 'yan Huti tun bayan hawan Trump kan karagan mulkin ƙasar ta Amurka. Gwamnatin sojan Burkina Faso ta musanta zargin halaka fararen hula, matakin da ya haifar da takaddama da kiraye-kirayen tabbatar da adalci daga hukumomin kare haƙƙin ɗan adam har ma da batun gudanar da bincike. Gwamnatin Burkina Faso ta nuna damuwarta kan labaran da ake ta yadawa na cewa ita ce ta kitsa kashe makiyayan da suka fito daga kabilar Fulani, inda ta ce masu yada labaran waɗannan labarai kenan ta kafafen sada zumunta na yin hakan ne domin haifar da rudani a ƙasar da ke cikin kwanciyar hankali. A farkon makon nan ne dai wato wasu hotuna suka karaɗe shafukan sada zumunta na gawarwakin wasu makiyaya maza da mata har ma da ƙananan yara a ɗaɗɗaure. Ƙungiyar kare haƙƙin biladama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin sojin ƙasar, wato ta Burkina Faso kenan, da ta gaggauta gudanar da bincike kan wannan mummunan kisan gilla da aka yi wa gwamman fararen hula a yankin Solenzo na yammacin ƙasar. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Ƙasar Azerbaijan ta zargi makwabciyarta Armenia da buɗe wuta a wani yanki da ke kan iyakarta, zargin da Armenia ta musanta, inda ta ce shafcin gizo ne. Ma'aikatar tsaron Azerbaijan ta ce dakarun Armenia sun yi amfani da matsakaitan makamai wajen kai farmaki, duk da cewa ba ta yi cikakken bayani ba kan asarar da aka tafka a yayin kai farmakin a yankin Goris da ke lardin Syunik. Baku da Yerevan dai sun cimma matsayar fara tattaunawar sulhu a ranar Alhamis domin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu suka shafa sama da shekaru 40, wato ana gabzawa daga lokaci zuwa lokaci. To amma wannan sabon zargi daga Azerbaijan ka iya mai da hannun agogo baya a yunkurin mayar da samar da maslaha kenan ta dindindin. Akalla mutane 59 ne suka mutu yayin da wasu mutanen sama da 100 suka samu raunuka sakamakon tashin wata gobara a gidan rawa da ke yankin Kochoni na arewacin Macedonia. Ministan cikin gida na ƙasar Press Taskovsky ya ce gobarar ta tashi ne sakamakon ƙonewar wasu na'urorin roba na kayan kiɗa da ake amfani da su a wajen shagalin. Masu aikin ceto sun shafa dare suna gudanar da aikin ceto kenan domin zakulo mutanen da suke da sauran numfashi. Firaministan ƙasar Hristijan Mickoski ya bayyana gobarar a matsayin ibtila'i mafi girma da Macedonia ta fuskanta a wannan lokaci. Ya kuma buƙaci hukumomin kiwon lafiya da su gaggauta ɗaukar mataki kan kula da waɗanda suka samu raunuka tare da tallafawa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su.
To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da amsoshin takardunku da shirin ku shiga kulob da waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka da shirin Zaɓi Sonka har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa. Abdurrahman Hassan ne ke maku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku. A yau za mu amsa tambayoyi ɗaya har guda uku. Da farko kan abin da mai azumi ya kamata ya riƙa yi da ma wanda ya kamata ya kiyaye don kada ya karya azuminsa. Sai tambaya akan tarihin masallacin Masjid Jin, masallacin aljannu da ke a Makka. A ƙarshe akwai tambaya a game da yadda ake samar da wutar lantarki ta hanyar ruwa ko iska ko rana. Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a ina kiran ku maza da mata ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku ku saurare mu Jamis ku karkaɗa duka kunnanku. Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga masu sauraronmu da yawa da suka rubuto mana wasiƙa suna buƙatar samun ƙarin bayani akan abin da mai azumi ya kamata ya riƙa yi da ma wanda ya kamata ya kiyaye. Domin amsa wannan tambaya taku ta wayar tarho na tuntuɓi Sayyadi Sheikh Makki, wani malamin da ke yin wa'azi a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Alhamdulillah, abubuwan mai azumi suna da yawa, amma kamar yadda shehinanmu da malamanmu suke faɗi, shi mai azumi a wannan wata wani ɗaukaka ne da daraja Allah ya masa, saboda musulunci an same shi ne daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko mala'ika Jibril shi ne ɗan aikin da ya riƙa kawo wahayi dangane da abin da ya shafi musulunci ɗin. To sai ake so kenan da rana mutum ya yi kama da mala'ika mai kawo wahayi, ba ci ba sha ba kusantar iyali ba batsa ba kaza ba kaza. Da daddare kuma ya kama da wanda aka kama wannan saƙon, ya zamanto mai ibada, mai raya dare, mai salloli, mai karance-karance, mai zikiri, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ibada har ya kai ƙafafunsa suna kumbura, sai da Aisha tana ce masa, kai da Ubangijinka ya gafarta ma gaba da baya kana ta irin wannan wahala. Ya ce to Aisha, wanda aka ma wannan ba zai zamanto mai godiya ba? To hakan godiya ce nake. To wannan shine ababen da ake so a dunkule. Amma ya ka ce a warware bayan yana azumi, to an ce Ramadan watan Qur'ani ne. Shi manzon Allah yana karanta Qur'ani a duk shahar Ramadan, da shi da mala'ika Jibril suna bita, suna sauka guda. Shekaran da zai wafati ya ci so biyu mala'ika Jibril ya bita masa, ya ce ina ganin dai ƙarshen rayuwata. Da kenan ana so mai azumi ya zama mutum mai alaƙa da karatun Alƙur'ani. Idan an ba shi matsayin ce na.
Kuma me ya kamata kenan jama'a su kiyaye da shi a cikin wannan wata da yakan iya bata masa azumi?
To mafi girma dai a ƙarya, gulma, batsa, Da irin waɗannan abubuwan ko a watan azumi ba su da kyau. To ba wasu malamai sun ce ba karya azumi bai ce, amma yana rage lada. To in suka yawaita sai a wayi gari wannan ya ciri kaso 30, wannan ya ciri kaso 10, wannan ya kaci kaso 50. Sai mai azumi wayi gari ya wuni da yunwa ne kawai, ladan biyu ya zube. Allah ya muna tsari. To shi ne ake masa gudu. Annabi yana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Ma'ana da yawa mai azumi yake azumi in rana ta faɗi to ba abin da ya samu sai yunwa sai kishirwa. Ma'ana ya ta yin abubuwan da suka ɓata azumi. Shi yasa ko haɗa ko zagi annabi yake cewa in wani in sha ta maka ahadun faqul inni sa'imun inni sa'imun. Sai masa a'a, ni zagi da faɗa ba aiki na ba ne, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne.
Na ce gashi ana ta gargaɗi ko, amma wani bi jama'a sukan kuskuren aikata abubuwan da kan kawo masu mishkila.
To a gaskiyar lamari wani ƙalubale babba ne ke fuskantar mu musulmi a shine yanzu mutane suna guje ma karatu, suna guje ma wa'azi ko gargaɗi, ba ma a son sauraro. An lura kamar dai azumi ya koma al'ada ne, in ya zo ana yi kawai da ya je riƙe ya yi sahur ya riƙe baki ya kaza, amma shi ba malami ba, shi ba mai karatu ba, ilimin abin kuma bai son ya saurari ilimi. Kawai ko ashe dole ɓanna ce ta faruwa.
Wato kana nufin mutane ba sa sauraron wa'azin a yanzu kenan ya ragu?
Haka nake nufi, saboda yadda ake kallon wasu abubuwa a TV ko a rediyo ko kuma ake shagulgulla, mutum sai ka ga bai da lokacin sauraron wa'azi.
Na ce kace yadda ake yin wasu shagulgula, na ce ko yin Facebook ko WhatsApp ko sauransu dai.
Madalla, to wani abubuwan su suka fi ɗauke ma mutane hankali da tunani, musamman matasa. Yayin da a wannan ɗan lokaci wanda yake na kwana 29 ko 30, ɗan lokaci ne da an kashi musamman don baka horo da baka tarbiyya. Kamar shekara guda wata 12, Allah ya keɓe wata guda ne wanda musulmi yana shiga course a cikin na tarbiyyantarwa, na horo, na koyon haƙuri, na koyon yafiya, na koyon kyauta, na koyon juriya da sauran abubuwan da azumi yake karantarwa, wanda kuma yin su ga baki ɗaya zai gadon maka tsoron Allah. To sai ba a gane ba, kuma ci da kanshi azumi ya zo ne ya gwada mu musulmi ya rage ci, ba ci ba ne ake nema a gare shi. To kai da ke ci so uku ko so biyar a yini, an ce kai sahur kawai, sai zuwa faɗuwar rana kai buɗe baki. Sai ga mai azumi shi kuma in ya zo wurin buɗe bakin kamar ya zo ɗaukan fansa. To abin da bai cin nan ba tun daga safe har zuwa dare sai ya mai da shi ya ce ya kasa nishi, yana ta wahala. In ya ce tarawihi ma yana jin haushin liman ya daɗe a ruku'i ko ya daɗe a sujada. Rashin fahimtar addinin ga baki ɗaya shi ne babban matsala.
Sayyadi Sheikh Maki kenan, wani malamin da ke yin wa'azi a birnin Mai na jamhuriyar Nijar. Sai kuma tambayar Isiyaku Abubakar daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, wanda ce da Allah ku bani tarihin masallacin da ake kira da sunan Masjid Jin, wato masallacin aljannu da ke a Makka. Akan wannan tambaya taka na tattauna da Sheikh Aminu Kidir, limamin masallaci da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
To, a da farko sanya mishi ma suna Masjidil Jin, masallacin aljanu. Abin da ya tabbata a tarihi kuma masallacin da ake kiransa da wannan suna masallaci ne guda ɗaya, wanda shi kuma sababin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta Alƙur'ani, sai aljanu suka zo suna jin karatun Ƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sau da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya magana da wa'annan aljanun a gurin, su ma suka yi magana wa ‘yan uwansu suka musulunta. To wannan shine asalin sa mishi suna Masjidin Jin, ma'ana masallacin aljanu.
To, kuma a Makka yake?
A garin Makka yake.
Balma a garin Makan kuma ba shi da nisa da masallacin Ka'aba. Ɗan tafiya ce kaɗan daga inda yake zuwa masallacin Ka'aba.
To. To kuma aljannin ke sallah a ciki ko kuma mutane na gari, mutane halitta wannan ke sallah?
Wato suna ne mutane suke sallah a ciki. Amma dai wannan kuma tun da ya nuna a tarihi guri ne na tattaruwar aljanu. To kaga tun da guri ne na tattaruwar aljanu, ba wanda zai ce ba su sallah a gurin, bai kore ba a ce ba su yin sallah a gurin, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a Ƙur'ani da kansu aljanu suke cewa lalle daga cikinmu akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba na kirki ba.
Tun can dama aka yi masallacin tun lokacin manzo Allah, ko kuma dai yanzu ne daga baya bayan nan ne aka gina masallaci a wurin?
A masallacin ya daɗe, tun wancan zamanin aka yi shi, sai dai abin da aka samu a yanzu an ƙara gina shi masallaci na zamani mai hawa-hawa, shi ne abin da aka yi mar a yanzu, amma ba masallaci ne daga baya aka gina shi ba, tun a wancan lokacin aka gina shi.
Ana zuwa ziyara, baƙi na zuwa wanda suka je Makka su ziyarci masallacin.
Suka zo aikin haji sukan kai ziyara wannan masallacin don idansu ya gane musu wani masallaci da ake ce mar masallacin aljanu. So da haka mutane suna zuwa, amma ba shari'a ce ta ce su je ba. Ka san mutum aka ce ga wani bakon abu, yakan yi sha'awar ya je ya ga wannan abu.
Kun ba lalle ba ne aljannun na shiga na yin sallah a nan ciki.
Kuma bai kore ba. So da haka za su iya shiga su yi sallah a sufa ta mutane, za su iya shiga kuma su yi sallah a matsayin su na aljanu, ba wanda ya gansu, su fita su tafi. Inda tarihi ya nuna matattarar su ce, kaga watakila har suna taruwa a wannan gurin, in kuma musulman cikin su kaga za su yi sallah a cikin masallacin. To ka san dama tun da masallaci a gurin, ita hukumar ƙasar Saudiya daga baya abin da ta yi, gini ta masa na zamani. Aka yi mar hawa-hawa, ina ga ya kai kusan hawa 7.
To.
To abin da ƙasar Saudiya ta yi kenan a wurin.
Amma masallacin yana nan tun lokacin annabi kenan.
Ba wai dama masallacin yana nan.
Sai dai ba a zamanantar da shi ba.
Sai dai ba a zamanin da shi ba kamar yadda yake a yanzu. Yawwa, abin da nake cewa masallacin yana da suna na biyu da ake ce masa Masjidil Haram.
To.
Ma'ana masallaci da wanda ake gadi. So Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa ɗaya daga cikin sahabban shi wanda yake gadin wannan gurin da masallacin yake. To idan ya je ya zagayo, sai ya tsaya a gurin wannan masallacin. In ya je ya zagayo a gurin wannan masallacin aljanu, nan yake tsayawa. In ya ƙara zuwa ikewayo, nan yake tsayawa.
Shiwa.
Haka sai aka ƙara mar da suna biyu, Masjidil Jinni, a Masjidil Harasi bayan Masjidil Jinni.
Shiwa ne harjin kenan.
Harasi ma'ana gadi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi da Annabi sallallahu ya saka shi ya riƙa gadi. To idan ya je kewaye inda aka yanka mai ya gadi, in ya zo zai tsaya a daidai gurin wannan masallacin na aljanu.
To.
Sakamakon sa masa wannan suna na biyu kenan.
Sheikh Aminu Kidir kenan, limamin masallacin Juma'a da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta ƙarshe wacce ta zo mana daga Musa Rafin 'yan sarki da ke a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce a tambaya masa masana game da yadda ake samun lantarki ta hanyar ruwa ko rana ko kuma iska, wato ainihin makamashin da akan iya sabintawa. Akan haka na tattauna da Dr. Muzakkar Fage, ƙwararre akan sha'anin makamashi da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya, wanda da farko na soma da tambaya game da yadda ake samar da lantarkin da ruwa.
Su ita wannan fasahar ana using wani photovoltaic cells ne, wato wasu kafofi ne da suke ɗauka hasken rana daga ita ranar suke canja shi zuwa electricity. So abin da yake ba da na wutar lantarkin ɗan kaɗan ne, sai ka sami abin da zai tara shi a cikin wani banki, wato kamar batir ko wani abu wanda za a canja shi daga volt ɗin da yake mostly 12 volts yake badawa zuwa AC wa 220 volts. So ta nan ake samun hasken rana ya zama electricity.
To, kamar misali shi hasken ranar da ake samu ya yake zama lantarki ka shiga ɗaki ka kunna hitila Ko ka sa firji ka haɗa waya, ta ya ake sarrafa shi haka?
To shi akwai abin da ake kira inverter. Shi idan ya shigo daga 12 volts, ita inverter ita za ta canja shi ya koma 220 volts wanda zai shiga ciki kai amfani da shi kamar ita wutar lantarki da muke.